Domin yadda Allah ya ƙaddara ita tunatarwa tana da amfani mai yawa, amma ga masu imani. Domin tunatarwa ita ce take tunatar da kai da wata shagalta ko wata mantuwa da shaidan yake sa ma ɗan adam domin ya taɓar da shi daga biyayya ga Allah zuwa ga hasara duniya da lahira. Domin duk lokacin da bawa ya mai da hankalin shi wurin sauraron maganar Allah, wurin zuwa wurin wa'azi domin ya amfana da abin da Allah ya mishi umarni da abin da Allah ya mishi hani, da kuma inda Allah yake bishara ga waɗanda sun bi Allah, suka yi haƙuri, suka bi dokokin Allah, da sakamako da gidan aljanna, da kuma inda Allah yake gargaɗi ga waɗanda suka ƙi, suka bi shawarar duniya, suka aikata yadda suke so har sun ka mutu akan haka, da sakamako da wutan jahannama. Allah ka kiyashe mu. To yau inda za mu yi karatu, za mu yi karatu ne kamar yadda Allah ya tunatar da mu ɗan adam, musamman masu imani. Domin kun san yana ɗaya daga cikin rahama da jin kai na Allah, in ka diba a cikin Alkur'ani ayoyi daki-daki, lokacin da duk Allah zai wani hani na abin da yake yana da illa a cikin al'ummar musulmi, to Allah ba zai kira ga garin mutane ga baki ɗaya ba. Diba da kyau, idan Allah zai cewa a bar kaza, to Allah ba zai ce duk mutane ku bar kaza ba. Dai ya san daga cikin bayansa akwai wa'anda koda ya ce su bari, wallahi ba za su bari ba. Kuma Allah ya san daga cikin bayansa akwai wa'anda da ya ce musu ku bar abu kaza, wallahi za ka gani suna ƙoƙarin su bar abin da Allah ya hana su. Akwai kuma wa'anda da Allah ya ce ku bi kaza, ku aikata aiki kaza, daɗi da ciwo suna biyan umarnin Allah. Sannan kuma bugu da ƙari, akwai mutanen da duk abin da Allah zai sauka musu na ayoyi akan wani abu na saƙon Allah, to su ma wallahi ba za su musanta saƙon Allah ba. Shi yasa Ibn Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare shi, sahabi ne na manzon Allah wanda Allah ya bashi hikima ta sanin ma'ana na ayoyin Alkur'ani da tafsirai na ayoyin da Allah yake saukar mafiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibn Abbas ya ce idan ka ajiye hankalinka a cikin Alkur'ani ka diba ka gani, duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kun yi imani da Allah, maza da mata, wanda kun ka mai al'amarin ku ga Allah, to aikin da Allah zai kawo masu imani da suka iya shi. Duk umarnin da Allah zai kawo bayan kira zuwa ga masu imani, to ba wanda ya aikata wannan aiki sai da cikakken imani. To karatun da za mu yi a cikin suratul Hashar, inda Allah yake ja hankalin masu imani wurin su yi rayuwa ta takatsantsan a cikin rayuwar duniya, yadda Allah yake tunatar da mu akan cewa ita rayuwar duniya wani ɗan wuri ne na jarabawa, wani ɗan wuri ne na a ɗan zamna lokaci kaɗan kafin a wuce inda za a. To da yawa daga cikin mutane suna mancewa da irin yadda suke zama a cikin rayuwar duniya. Akwai wanda in ya mance zai ɗauka nan nan zai dawwama a cikin rayuwar duniya. Shi yasa kake ganin da yawa daga cikin mutane duniya ita ce take shagaltar da su, ba ruwansu da tunanin cewa wannan duniya, Allah ya ce wa mal hayatid duniya illa mata'un. Allah ya ce
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Sai Allah ya ce
وما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
To shi Allah yana mana umarni, ya ce ya ku bayan Allah masu hankali da gargaɗu, maza da mata, Allah yana ja hankalinku akan ku kiyaye abubuwan da kuke aikata yau da kullum. Mutanen da duniya take shagaltar da su, suke mancewa da biyayya ga Allah, suke mancewa akan bautar Allah. Allah ya ce ya kai ɗan adam ka sani, wa mal hayatid duniya, ita rayuwar duniya ba wai wata abu ce ba, Ba wai wani abin ɗaukar hankali ne ba. Wa mal hayatid duniya illa mata'ul ghurur, sai wani ɗan jin daɗi ne na rubi kawai, ɗan jin daɗi na rubi kawai. Yanzu misali da za ka ɗauka, yanzu akwai mutanen da suke cikin kaburbura. Yanzu da ka je kaburbura nan a cikin garin Tawa, ka je kaburbura na gabas ko na yamma, ya kai bawan Allah, ka ajiye hankalinka matsayinka na ɗan adam mai hankali, sai ka bibi kaburburan nan da kyau, za ka gani wasu aƙalla sun kai shekara 50, 60 a cikin kaburbura. To ba.